Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutanen wannan gida, muna muku barka da wannan lokaci mai albarka, da fatan kowa da kowa yana lafiya, maza da mata. Da duk waɗanda suke bibiyan mu a wannan kafa tamu mai albarka. Gaskiya mun ɗau tsawon lokaci ba tare da kun ji mu ba sakamakon abubuwa da suka yi mana yawa da kuma yanayin rashin lafiya da sauransu dai. To amma cikin ikon Allah za mu dawo mu ci gaba da ba ku taimakon da muka saba a dukkan al'amurorin da muka sa a gaba. Abin da ya shafi mallaka da duk abubuwa dai, neman aiki, janyo hankali, barraƙo, rinjaye da duk sauran abubuwan nan, insha Allah za mu dawo mu ci gaba. To sirrin da za mu ba ku yau, yau sirrin da za mu ba ku sirri ne na abin da ya shafi mallaka insha Allah. Wanda in dai an daure an yi shi, to za a samu biyan buƙata cikin ƙanƙanin lokaci. Ba sirri ne ko mai wahala ba. Kawai dai sai dai idan an mai da hankali an yi, to za a ga abin da muka faɗa. A farko ya zama da cewa ka san sunan yarinyar. Saboda akwai wanda zai ce kawai daga ganin yarinya na son ta, bai san sunanta ba, zai ce malam da Allah mana aiki a kanta a mallake mana ita. To kaga wannan aiki ne wanda yana yiwuwa, to amma ana matuƙar shan wahala saboda da suna shine linzami. To yanda za a yi shine za ka samu dutsen niƙa irin wanda mutanen da suke markaɗa, irin suke niƙa da shi ko suke ɗan markaɗa kayan miya da shi. To sai za a samu in ka same shi, ba abun da ake markaɗawan ba. Shi wanda ake ajiyewa a ƙasa ake zubawa ake dannawa a kai ɗin. Ina fatan kun fahimta dai. To shi za ka samu, in ka samu sai ka samu tumfafiya. Wannan ruwan tumfafiya shi za ka tara, za ka je ranar Lahadi sai ka je sai ka yi sallama. In ka yi sallama sai ka faɗi duk abin da kake so wannan mallaka ya kasance. Sai ka karya. In ka karya wannan ruwan sai ka tara ɗan ƙoƙo haka. Sai ka zo gida da shi. In ka zo gida sai ka samu alƙalami sai ka sa, sai ka zana zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal hars. Har zuwa aya dai zalika mata'ul hayatid dunya. Wallahi wallahu indahu husnul ma'ab, har zuwa nan. To in ka rubuta ƙafa ɗaya za ka rubuta shi. In ka rubuta ƙafa ɗaya sai ka rubuta maliki yawmiddini ƙafa bakwai. To sai ka buɗe wannan na maliki yawmiddini. Shi na zuyyina ba a buɗe komai. Shi na maliki yawmiddini shi za ka bubbuɗe. In ka bubbuɗe shi kenan sai ka sa sunanta a ciki. Iya sunanta kaɗai za ka sa a ciki. In ka sa sunanta a ciki sai ka rurrufe. Sai ka kawo siga, irin sigan nan mai 'ya'ya. Sai ka marmasa kaɗan a kai. Sai ka kawo gishiri sai ka barbaɗa a kai. To shi kenan. Sai ka je ka samu, sai ka ajiye shi a rana. A yanda dai ba za a ƙadangaru ba za su hau ba saboda ƙadangaru suna son haka. In dai ka ga ƙadangaru yanda ba za su taɓa ba kuma kana kula. Sai ka bar shi a rana, rana ta dake shi. Sai kuma sai ka koma can gefe sai ka karanta Yasin ƙafa bakwai. Sai ka kawo zakara sai ka yanka. To shi kenan. Duk inda take a faɗin duniyan nan, wallahi sai tunaninta ya kasance tunaninka. Ba kwanciyar hankali sai ta ganka. Ba za ta yi bacci ba sai ta ganka. Duk abin da ka ce ta yi za ta yi. Kai ne komai nata, tunaninka, yawan saka farin ciki, komai da komai kai ne. In dai aka yi yanda na faɗa ɗin, to insha Allahu za a ga abin mamaki. Insha Allahu domin neman ƙarin bayani ko kuma waɗanda suke buƙatar wasu abubuwa a gare mu, to za a iya tuntuɓar mu a wannan namba kamar haka insha Allah. 080 68 24 1533. Insha Allahu in dai an Kira mu, to za a same mu insha Allahu ta'ala, ko a mana magana ta WhatsApp. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.